Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat. Kashi na 16, wanda marubuciya Khalisat Haidar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiyya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka gaya muku Anti Khadija tana ta zazzaga masifa akan an ce za a sa Khadija Islamiyya. Momi ce ta ci gaba da cewa kowa ya ga yarinyar nan ya san cewa daga family ta fito masu hali, kawai da yanayin rayuwa ne mai da ita haka. Anti Khadija ta ce, Anti Fatima, ki raba kanki da irin waɗannan kwashe-kwashen da kike yi. Momi ce ta ce, to yanzu idan bebi ce ta shiga irin wannan halin yaya za ki yi? Allah ya rufa min asiri, don dai kuɗin Islamiyya zan iya biya mata. To ni ban san meye damuwarki ba Khadija. Tsaki Anti Khadija ta yi ta miƙe ta nufi stairs tana cewa, muna nan da ke sai kin yi da kin sanin abin nan da za ki aikata. Shi kuma Aliyu ya ci gaba da ɗaure ma ƙarya ƙugu. Daga ganin yarinyar nan shegiya ce kuka haƙiƙance kuka ce wai za ku sa ta a Islamiyya. A kan wane dalili? Shi aka aiko ta yi gidan nan? Mami ta ce aniyarki ta bi ki Khadija, shi ya sa kike samun matsala da kowa a rayuwa. Ni dai ba ki yi halin mahaifanmu ba, Allah ya ji kansu, ni ma ba halinmu ɗaya ba da ke. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Washegari ya kama ranar Alhamis, Kyauta za ta kasuwa tare da Khadija bayan Momi ta fita aiki. Anti Khadija kuma ta fita unguwa. Aliyu kaɗai suka bari a gidan kasancewar aikin dare ne da shi. Da ido ya bi su har suka fita daga falon. Direba zai kai su kasuwar ya tada mota ganin sun fito. Ɗaya daga dogayen rigunan Umma ta siya ma Khadija ne a jikinta, sai hula da kanta ta sa mata. Ta ba ta ƙaramin mayafi ta ɗaura a kan. Khadija ta karɓi list ɗin abubuwan da za su siyo ta dinga karanta su. Kyauta na jifanta da harara, wa ya sa ta? Direba Sunusi ne, wai wannan yarinyar madan ta ce mu je tare da ke a yi mata siyayya. Kyauta ta ce eh, ita ta ce. Direban ya ce, kin ga shi kenan sai a yi mata gaba ɗaya ko? Ɗazu ta bani 25,000 kafin ta fita. Kyauta ta ce, ka ji Sunusi da wani zance. Cefane fa za mu je mu yi ba sayan kaya ba. Sunusi ya ce to shi kenan, gobe sai mu je kasuwar kayan ai. Sai kusan ƙarfe 1 Kyauta ta gama duk siyayyar da za ta yi suka dawo gida. Babu kowa a gidan har Aliyu ma ya fita. Nan ta ɗaura girki a gurguje. Khadija kuma ta tafi yin sallah kamar yadda ta ce mata. Tana idarwa ta ƙi fita ta yi kwanciyarta. Ƙarfe 3:30 su Siyama suka dawo gida. Kyauta ta zuba musu abinci gaba ɗaya ta kwashi yunifom ɗinsu ta kai gun wanki. Baby kaɗai ce a falo ta sa katun tana kallo da plate ɗin abinci a hannunta da yake babu Islamiyya. Su Siyama kuma suna can kan dining. Khadija ta fito daga ɗaki tashinta daga bacci kenan. Ta maƙale jikin bango tana kallon katun ɗin da Baby ke kallo. Baby na ganinta ta kashe tibin da remote ta haɗe rai. Shiru Khadija ta yi bata ce mata komai ba. Su Siyama suka fara dariya suna kallon Khadija da ke tsaye. Buɗe ƙofa aka yi suka juya, Aliyu ya shigo falon. Baby ta kalle shi ta ce yayanmu sannu da zuwa. Ya ƙaraso falo ya ajiye makullin motarsa saman tebul ya zauna tare da jingina da kansa da kujera ya ce ya school? Yau ba Islamiyya sai kallo ko? Baby bata ce komai ba, ta kai fork ɗin da ke ɗauke da taliya bakinta. Ya kalli TV ya ce wa ya kashe? Baby ta nuna masa Khadija ta ce, Ko ba ita ba ce take kallon katun ɗin da na sa, shi ya sa na kashe. Ka gaya mata ta tafi sai na kunna. Ƙwace remote ɗin ya yi ya kunna tibin yana hararta. Ta shiru ba ta ce komai ba, ya ce wawuya kawai. Daga haka ya miƙe ya yi wucewarsa sama. Baby ta haɗe kai da gwiwa za ta yi kuka. Juyawa Khadija ta yi ta wuce kicin, su Siyama suka bi ta da harara. Khadija na ta tsaye a kicin tana kallon naman da Kyauta ta ɗaura yana ta soyuwa a cikin mai, Kyauta kuma tana can waje. Jin an shigo kicin ɗin ta juya da sauri ta ga Aliyu ne. Kof ya ɗauka ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kin ci abinci?" Kai ta gyaɗa masa, ita ma ba ta kalle shi ba. Sai ga Kyauta ta shigo kicin ɗin, ganin Aliyu ta yi saurin cewa, "Sannu da zuwa yallaɓai. In kai maka abinci?" Ya juya ya nufi ƙofa ya ce, "A'a, na gode." Khadija ta zaro ido ta ce, "Wallahi anti mai girki ni ban kula shi ba, shi ne ya min magana, ki tambaye shi ma ki ji." Da sauri Kyauta ta tura ƙofar kicin ɗin ta rufe, ta ɗaura hannu a ka tana zaro ido ta ce, "Na shiga uku ni kyautar Allah. Yanzu 'yar nan me na ce miki da za ki ja min tsiya?" Khadija ta yi shiru tana kallon ta. Kyauta ta buɗe ƙofar kicin ɗin ta tura ta waje ta ce, "Tafi can ki bani waje ni dai." Turo baki ta yi ta juyo ta ga Aliyu zaune a falo da bebi da ke ta ci har lokacin. Ta wuce ɗaki tana ci gaba da turo baki. Da daddare Khadija ta fito wanka tana ɗaure da zanin da Kyauta ta bata ta dinga wanka. Kyautar kuma na tsaftace kicin, aka buɗe ƙofar ɗakin Anti Khadija ce ta shigo. Bebi na biye da ita a baya. Kana ganin Khadija ka san ba ƙaramin tsorata ta yi ba ganinta. Anti Khadija ta riƙo duk hannayenta biyu da hannu ɗaya, fuskarta kamar ba ta taɓa ganin ruwan alwala ba ta ce, "Dan kaza kazanki kin san matsayin yarinyar nan a gidan nan?" Ta faɗa hakan ne tana nuna mata Bebi. Khadija da ta gama tsorata gaba ɗaya cikin rawar murya ta ce, "Anti, ki yi haƙuri." Mari Anti Khadija ta sauke mata lokaci ɗaya ta yi saurin ɗaura hannunta a leɓenta alamar kar ta yi ƙara. Hawaye ne ya shiga sauko mata ta dinga girgiza mata kai. Kalle-kallen ɗakin Anti Khadija ta dinga yi ko za ta samu wayar wuta amma babu. Hakan ya sa ta kuma kai mata wani marin. Cikin kuka Khadija ta ce, "Anti, don Allah ki yi haƙuri, ban mata komai ba." Da hannu Anti Khadija ta dinga dukanta. Ita kuma Bebi tana sa hannu tana mintsininta ta ko'ina tana cewa, "To wallahi ko kallon Bebi kika sake yi a bisa kuskure cikin gidan nan sai na sumar da ke shegiya, balle ki mata kallon banza, gayyar tsiya gayyar arna a idi. Kuma daga yau kika sake tsayawa a cikin falo ba kicin ba ko cikin ɗakin nan sai na kashe ki in kashe banza kuma." Wani marin ta mata ta ranƙwashe ta, ta hankaɗe ta sannan ta kama hannun Bebi suka nufi ƙofa tana cewa, Banda ma Anti Fati hau ya faɗa mata, ina ita ina dinga yi wa shegun mutane abin da take yi yanzu. Ai sai dai idan ba na gidan nan ba, amma duk sai na sa an sallame ki har tsinanniyar kyautar ma. Ni kaɗai raina ma zan iya yin aiki a cikin gidan nan gaba ɗaya idan Allah ya yarda. Shegu kaɗayayyu 'yan maula. Kuka kawai Khadija take har da shashsheƙa, rabonta da irin wannan kukan tun tana gidan kawunta. Fita ta ɗakin ta wuce kicin gun Kyauta tana kuka sosai. Nan ta ga Kyauta ba ta kicin ɗin, ta buɗe ƙofa ta fita can wajen da Kyauta ke cewa ta zauna, ta zauna nan ta dinga kuka kamar ranta zai fita. Aliyu ya miƙe daga zaunen da yake yana aiki a laptop ya leƙa ƙasa. Juyawa ya buɗe ƙofa ya fita tsayayye a kanta yana kallonta. Ganinsa ta haɗe kai da gwiwa tana ci gaba da kukanta. Ya durƙusa ya ce, "Me ya faru?" Ɗagowa ce tana kallon shi amma ta kasa cewa komai saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Ya shiru bai ce komai ba ya ƙyale ta don kanta ta daina kuka. A hankali sai ajiyar zuciya da take. Ya ce, "Me aka yi miki?" Cikin rawar murya ta nuna masa cikin gidan, wasu hawaye na sauko mata ta ce, "Wannan antin nan ce ta yi min duka."
Shiru yana kallon ta tafin hannun da ke kwance saman fuskarta da ya yi ja, ya ce, "Wace anti?" Kasa cewa komai ta yi saboda wani sabon kukan da ya taho mata. Ya ce, "Kar ki sake yin kuka, ki faɗa min wace anti ce ta dake ki." Ta buɗe masa hannu, muryarta na rawa ta ce, "Ban san sunanta ba." Fiddo da wayarsa ya aljihu ya shiga gallery ya nuna mata hoton kusan 'yan gidan gaba ɗaya ya ce, "Wacce ce a ciki?" Ta goge hawayen idonta tana kallon hoton da yake nuna mata da kyau. A hankali ta ce, "Waccan da ta sa bulun kaya." Sake kallon hoton ya ga Anti Khadija ce ya ce, "Me kika yi mata?" Wasu sabon hawayen ne suka taho mata. Ta ce, "Maybe wannan yarinyar ce ta ce na tsaya na yi kallo a falo." Wace yarinya? Shiru ta yi bata ce komai ba. Hawaye na taruwa a idonta ya sake shiga gallery ya nuna mata hoton ɗazu. Ta nuna masa baby. Ɗauke kai ya yi bai ce komai ba, can ya kalle ta ya ce, "To ina kayanki?" A hankali ta ce, "Wanka zan yi shi ne ta shigo ta dake ni." Rushewa ta kuma yi da kuka ya ce, "Kar ki kuka kin ji, ki jira ni a nan." Daga haka ya miƙe ya wuce ciki, ba wani ɗan lokaci ba ya dawo riƙe da hannun baby da ke kallonsa a tsorace. Ya iso gun Khadija da ita yana kallon Khadija ya ce, "Tashi tsaye." Miƙewa ta yi ya mayar da dubansa kan ƙanwarsa ya ce, "Me ta yi miki kika je kika kai ƙararta gun anti? Kuma idan kika yi min ƙarya yau kina cikin matsala." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yayanmu ka yi haƙuri." Ya haɗe rai sosai ya ce, "Zan kwaɗa miki mari idan baki bani amsa ta ba." Muryarta na rawa ta ce, "Kawai na gaya anti ne." Sai kuma ta yi shiru. Ya ce, "Kika gaya mata me?" Hawaye ya cika idonta ta ce, "Don Allah yaya ka yi haƙuri." Kalle-kallen gun ya fara yi ta fashe da kuka ta ce, "Wayyo yayana, don Allah ka yi haƙuri." Ya buge bakinta ya mata alamar da ta yi shiru. Ta toshe bakinta da hannu ɗaya tana hawaye. Ya isa gun wani fulawa ya karyi branch ɗin. Ya dawo ya ce, "Kawai saboda ke muguwa ce kika je kika sa anti ta mata duka ko?" A rikice ta dinga girgiza masa kai ta ce, "A'a wallahi yaya ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Zan ba ta haƙuri yanzu yanzun nan ma." Hannunta ya fusgo ya ce, "Kika kuskura kika yi min ihu idan na doke ki, sai na tafi asibiti da ke yanzun nan." Daga haka ya shiga tsula mata bulala yadda ya san zai yi mugun shigarta. Ya yi mata hakan kusan sau 5 tana tsalle tana son ƙwace kanta, amma ta kasa. Ga shi ba damar ihu sai da ya ga hannunta ya yi ja sannan ya sake ta tana tsalle tana hawaye. Kallonta ya kuma yi ya haɗe rai ya ce, "Tafi ki ba ta haƙuri." Da sauri ta isa gun Khadija da ke kallon su cikin rawar murya ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri." Khadija ta yi ƙasa da idonta ta ce, "Ke ma ki yi haƙuri." Fusgo ta Aliyu ya yi tana kuka ya ce, ta ce, "Yaya wallahi na daina ba zan sake ba. Daga yau ma ta zama ƙawata." Ta kuma kallon Khadija da sauri ta ce, "Daga yau mun zama ƙawaye daga yanzu." A hankali Khadija ta ce, "You are welcome." Ya saki ƙanwarsa ya ce, "Maza goge idonki ki je famfo ki wanke fuskarki, ki tafi ki kwanta. Idan na sake jin motsinki kuma za ki yi bayani. Idan kika kuskura kuma kika gaya kowa abin da ya faru sai na kusan cire miki kunne." Da sauri ta je ta wanke idonta ta goge fuskarta sannan ta wuce cikin gidan. Ya kalli Khadija da ta bi shi da kallo ya ce, "Ke ma good night." Ta kalle shi ta gyaɗa masa kai a hankali ta ce, "Bye." Daga haka ne ta shiga ciki ita ma. Washegari har baby suka wuce makaranta ba ta yarda ta kalli inda Khadija take ba. Ba Anti Khadija ba ma har Momi ta tambaye ta me ya sami idonta ta ce babu komai. Har ɗaki Anti Khadija ta kai kanta domin ta gaya mata ko an yi mata wani abu ne, amma baby ta ƙi gaya mata komai. Khadija kuwa tunda ta shiga kicin safiyar rana jin muryar Anti Khadija ta maƙale ta ƙi fitowa. Allah ya gani ko matan kawu ba ta jin tsoronsu kamar yadda take jin tsoron Anti Khadija. Babu kalar zagin da Kyauta ba ta yi ma Anti Khadija ba jiya a ɗaki bayan Khadija ta gaya mata abin da ya faru.
Har tsine mata ma sai da ta yi. Daga ƙarshe dai Rob ta shafa mata a bayanta da jikinta sannan ta sa ta kwanta. Gobe kya sake tsaya ki tsaya kina kallon musu TV. In ya so sai ki ga abin da za a yi miki sai ya fi wannan. Wannan dalilin ne ya sa tun da Khadija ta shigo kicin Kyauta ba ta sa ta ta ɗauko ko cokali ba. Tana dai tsaye a gefe tana kallon ta. Kyauta ta fita kai ma Anti Khadija da ke zaune a falo Lifton a kwaf. Mami ta ce, "Ban ga Khadija ba, Kyauta. Ko ba ta tashi ba ne?" Kyauta ta ce, "Tana kicin, Hajiya, tare muka fito." Anti Khadija ta taɓa baki tana kai Lifton ɗin hannunta baki. Kyauta na komawa kicin ta ce, "Kin min tsaya a kai tun ɗazu. Ki tafi ki gaida Hajiya." Khadija ta yi shiru tana kallon ta. Tura ta waje Kyauta ta yi. Hakan ya sa Khadija ta turo baki ta wuce falon. Momi na kallon ta da mamaki ta ce, "Me ya samu fuskarki?" Girgiza kai ta yi tana ɗauke idonta ƙasa ta ce, "Ba komai, anti." Momi ta yi shiru tana kallon ta, hakan ya sa ta durƙusa ƙasa ta ce, "Ina kwana, Momi?" Ta ce, "Lafiya lau, kira min Kyauta." Khadija ba ta tashi ba sai da ta gaida Anti Khadija da ta amsa da ƙyar, tana jifanta da wani kallo, sannan ta wuce kicin ta ce da Kyauta, "Anti na kiranta." Momi na kallon Kyauta bayan ta zo ta ce, "Kyauta, me ya samu Khadija fuskarta ya tashi haka?" Kyauta ta ƙasa da kai ta ce, "Hajiya, na yi tambayar duniyan nan ta ƙi gaya min. Haka ni ma na ga fuskarta kamar an mare ta, har ma da jikinta duk mintsini ne. Na yi na yi da ita ta ƙi gaya min." Miƙewa Momi ta yi ta wuce gun Khadija da ta ƙi fitowa daga kicin. Tana dubanta da kyau ta ce, "Akwai wanda ya doke ki a gidan nan ne, Khadija?" Khadija ta girgiza kai da sauri ta ce, "A'a." Shiru Momi ta yi tana kallon ta, can ta juya ta fita kicin ɗin ta wuce sama gaba ɗaya. Anti Khadija ta biya 'yar tata da harara. Da sauri Kyauta ta shige kicin ɗin tun kan su haɗa ido. Direba ne ya kai su Kyauta da Khadija kasuwa misalin ƙarfe 11 domin yi wa Khadija siyayyar da Momi ta ce. Kyauta ta ɗaukar mata duk wani abin da ta san zai amfane ta, har kayan sawa, sai da kuɗaɗen suka ƙare sannan ta haƙura suka koma gida. Khadija na ta leƙen kayan daga cikin ledan Kyauta, ta kai mata rankwashi ta ɗaure ledar da kyau. Zaune suka tadda Aliyu da abokinsa Faruk a falo. Kyauta ta gaishe su ta wuce ɗaki. Khadija ta kalli Aliyu da bai kalli inda suke ba ta ce, "Good evening." Ya ce, "Evening." Daga haka ta bi bayan Kyauta. Faruk na tambayarsa wace ce ita, bai taɓa ganin ta ba. Ranar Asabar Momi ta sa Khadija ta shirya su je Islamiyyar da su Siyama ke zuwa a yi mata rajista. Sauƙin abin Anti Khadija na can ɗaki tana ta bacci kamar matacciya, ba ta san abin da ake ciki ba. Da farko Momi direba ta ce ya je ya yi mata komai a makaranta, amma ganin Aliyu ya shigo gidan daga clinic ta ce, "Abu Turab, tun da ka dawo ka zo ka taimaka ka kai ta a yi mata rajista." Ya ɗan haɗe rai ya ce, "No, Sunusi dai ya je, ni yanzu shiryawa zan yi in tafi ɗaurin aure Zaria." Momi ta ce, "Zaria, sai ka dawo yaushe?" Ya ce, "An jima insha Allah." Ta ce, "To shi kenan." Daga haka ya wuce sama. Dole Sunusi direba ne ya tafi gaba ɗaya makarantar Khadija. Khadija dai na zaune daga cikin ƙofar motar, su Siyama ko kallonta ba su yi ba, sai ma haɗe rai da suke ta yi. Kowacce ba ta son jikinta ya taɓa nata, don kuwa tazara sosai ne tsakaninsu a cikin motar. A ajin su Baby ne aka sa Khadija bayan an yi mata intabiyu. Nan Sunusi ya biya duk kuɗin da ya karɓa mata fom ya koma gida don a cike mata a ranar, kuma Momi ta sa ya je kasuwa ya yankar mata yunifom da hijab. Sai murna take ta yi bayan sun dawo da yamma. Khadija kuwa sai washe baki take tana ba ta labarin yadda Islamiyyar yake. Can kuma Kyauta ta haɗe rai ta ce, "To ni me yasa ba su sa na Islamiyyar ba?" Khadija ta zaro ido ta riƙe ƙugunta ta ce, "Ka ji anti mai girki bayan kin girma?" Ranar Lahadi bayan sun dawo daga Islamiyya da yamma Momi ta sa Sunusi Ya kai su salon kasancewar duk Lahadi suke gyaran gashi. Tunda Khadija ta ji Momi ta ce a je da ita hankalinta ya tashi. Ta tafi ta kwanta kamar mai bacci a ɗakin Kyauta. Kyauta ta shiga ta koro ta waje ta rufe ɗakinta. Haka dai suka tafi salon ɗin Khadija kamar an aiko mata mutuwa, duk ta ɗaga hankalinta. Siyama aka fara gyara gashin sannan Anisa sai Baby. Aka zo kan Khadija tuni ta fara hawaye ta ce, "Mai salon, ni gashina bai yi datti ba, ki duba ki gani." Mai salon ɗin ta saki baki ta ce, "To bai yi datti ba, me kika zo yi kenan?" Cikin rawar murya ta ce, "Anti ce ta ce sai na zo." Mai salon na ganin za ta tada mata da hankali ta ce su wuce kawai bayan an ba da kuɗin su Siyama. Shiru Momi ta yi da mamaki tana kallon Khadija da ke matsar ƙwalla bayan sun dawo. Can ta ce, "Sai ka ce yarinya Khadija, yanzu gyaran gashin ne kika ƙi tsayawa a miki?" Anti Khadija da ke zaune tana ta girgiza ƙafa, tana taɓa baki cike da masifa ta ce, "Ai maganinki kenan Anti Fati. Gwara da ta kunyata ki ai, ba ke so dangi ba." Momi ta kalle ta ta ce, "To kika san ko tana da matsala ne?" Aliyu da ke zaune a dining ya bar abincin da yake ci ya fito falon riƙe da makullin motarsa yana kallon Khadija ya ce, "Mu je salon ɗin." Zaro ido ta yi ta nufi ɗaki da gudu ta ce, "Anti, ki ce masa gashina bai yi datti ba." Mai salon ɗin ma ta duba ta ce, "Mu tafi fa." Ya haɗe rai ya ce, "Zan zane ki idan kika shiga ɗakin nan." Anti Khadija ta miƙe da mugun mamaki ta ce, "Yau nake ganin ikon Allah. To ina ruwanka Aliyu? Me ya damuwarka da gyaran gashinta da rashinsa? Har za ka zaƙalƙale haka?" Ko sauraron ta bai yi ba ya sake ce ma Khadija ta fita kafin ya zo ya same ta. Da gayya Kyauta ta kora masa ita waje tana satar kallon Anti Khadija. Ya bi bayansu bayan ya sa Baby ta biyo shi. Kasa cewa komai Momi ta yi ta bi su da kallo. Baby ce ta zauna a gaba, Khadija ta zauna a baya tana share hawayen da ya kawo idonta. Kyauta ta rufe motar har da risinawarta tana ɗaga ma Aliyu hannu tana masa Allah ya tsare hanya. Da ƙyar mai salon ɗin ta gama gyaran gashin Khadija mai tsayi ba na wasa ba ne. Sai sheƙi yake ga gashin da uban laushi. Khadija ta yi kuka har ta gode wa Allah. Haka kowa ya saki baki yana kallonta a salon ɗin. Babu sunan wanda bata kira ba bayan ummanta, har da anti mai girki da momi. Shi dai Aliyu na tsaye yana kallon su yana son yin dariya amma bai yi ba. Baby ma na tsaye kusa da shi tana kallon Khadija. Ba don shi ba da babu abin da zai sa Khadija ta tsayar da kanta. Har mai salon ɗin ta samu damar gyara mata. 3,000 Aliyu ya ba mai salon ɗin tana ta godiya. Yana wa Khadija wani kallo ya ce, "Tashi ki tafi." Maƙe kafaɗa ta yi wasu sababbin hawayen na zubo mata. Kujera ya samu ya zauna ya ce, "Ki yi mata kitson kawai madam." Da gudu Khadija ta fice daga salon ɗin. Baby ta ƙyalƙyale da dariya, mutanen da ke cikin salon ɗin ma suna taya ta. Khadija da ke tsaye a jikin mota ta dinga leƙa salon ɗin ko matar ta biyo ta. Aliyu na fitowa daga salon ɗin ta zo ta rirriƙe shi tana ba shi haƙuri. Mai salon da ke dariya ta ce, "Ta tuba babban yaya, a yi mata haƙuri." Baby ta rufe baki tana dariya har da ƙyaƙyatawa. Buɗe bayan motar ya saka ta ciki ya rufe, ba shiri ta yi tsit ƙirjinta na bugun uku uku. Ya harare ta ta madubi ya ce, "Zan yi maganin ki ne." Bayan sun koma gida har ɗaki Anti Khadija ta bi Aliyu. Ta rufe ƙofa tana masa wani kallo ta ce, "Aliyu, akan wane dalili ka tafi da yarinyar nan salon ɗazu? Ban gane me hakan yake nufi ba. Ka taɓa sanin ta ne da can ko kuwa kawai shishshigi ne da hali irin na mahaifiyarka ya motsa? Kai ma so dangin za ka zama kenan." Aliyu da ke ta kallonta ya ce, "Me a ciki don na kai ta salon anti? Kina fa ji Momi ta ce ta sa ta bi Siyama a yi mata amma ta ƙi yarda a yi mata. Kina ji yadda take sa Momi tana ta magana, To ni me laifina dan na kai ta? Anti Khadija ta ce, eh lallai ni kake gaya baƙar magana ko Aliyu? Babu damuwa, zan yi maganinka. Daga haka ta fita. Aliyu ya taɓa baki ya miƙe ya rufe ƙofarsa don a buɗe ta bar mishi. Yau Khadija ta cika sati 2 a gidan su Aliyu. Babu abin da Momi ta rage ta da shi a gidan. Duk yadda ta yi wa su Siyama ita ma haka take yi mata, ba ta nuna mata bambanci. Bambancin dai kawai shine har lokacin a ɗakin Kyauta take. Kusan dai Kyauta ce kaɗai mai aiki gidan, don ko kaɗan Kyautan ma ba ta takura Khadija ta yi aiki. Sai dai fa tana nuna mata abubuwa da yawa, ko kaɗan ne tana barinta ta yi, har goge-gogen. Ranar da Khadija ke da sati ɗaya a gidan Anti Khadija ke da sati ɗaya a gidan, Anti Khadija ta tafi Abuja ganin yaranta. Hakan ya sa hankalin Khadija kwance har na sati 2 yanzu. Tun da Baby ta ci duka gun Aliyu ko kallon banza ba ta sake ma Khadija ba. Sai ma note da take ba ta wani lokacin tana kwafar mata na boko. Ita dai Momi ba ta ce masu ƙala don kuwa rubutun Khadija ma ya fi na Baby kyau. Har assignment Khadija na kwatanta yi ma Baby. Su Siyama dama ba wani shiga sabgarta suke ba, don haka babu ruwansu da ita. A yau da ta cika sati 2 ne Momi na bedroom ɗinta da yamma Aliyu ya shigo. Gaishe ta ya yi ta ce, "Hala yau ka fita night duty ne ko?" Ya ce, "Kwana 3 na daina night duty, yanzu na dawo morning. Zuwa yamma nake yi kawai." Ta ce, "Ok, kun yi waya da abbanku ne?" Aliyu ya shafa kansa ya ce, "Eh, har gobe zai taho insha Allah." Ta ce, "Ni ma haka ya ce min ɗazu." Yana fito da wayarsa a aljihu ya ce, "Wayar shi anti za ta dawo ne Momi?" Momi ta ce, "To ni ma dai ban sani ba. Amma jiya ta kira ni kamar akwai damuwa. Ƙila su Ikilima na cikin wani hali." Ya ce, "To Momi, wai me yasa Ikilimar ba za ta dawo nan gidan ba? Su Ahmad maza ne, babu damuwa. Amma ita ai macen kamata ya yi ta dawo da ita nan." Momi ta ce, "Ai ubansu ba zai yarda ba ne, matsalar sai dai ita ta taho da ita ba tare da ya sani ba." Ali ya girgiza kai ya ce, "Allah ya kiyaye." Momi ta ce, "Amin dai." Shiru ya bai sake cewa komai ba. Momi ta ce, "Ya aka yi kamar kana son yin magana ko?" Murmushi ya yi don tabbas kuwa mom ɗinsa ta gama karantar shi gaba ɗaya. Yana facing ɗinta ya ce, "Momi, dama ba komai ba ne. A kan mai sunan anti ne." Tunda Khadija ta shigo gidan bai taɓa kiran sunanta ba saboda Anti Khadija. Momi ta kalle shi da sauri ta ce, "Menene?" Ya ce, "No, kawai mom na ga dai da ki taimaka a sa ta a makarantar boko kawai." Katse shi ta yi tana kallon shi da kyau ta ce, "Ko saboda me?" Ya ɗan buɗe ido ya ce, "No Momi, na ga kawai da iliminta ne, kin ga ya kamata a ce an maida ita. Ina tausayinta ne kawai ba don wani abu ba. Kin ga dai fa har yi wa Baby assignment take ƙoƙarin yi ko da yaushe, tana da ƙoƙari. Allah zai ba ki lada idan kika taimaka mata Momi." Murmushi Momi ta yi ta ce, "Ka san me Ali?" Ya girgiza kai da sauri yana kallon ta. Ta ce, "Abu Turab, ko da wasa. Ina ga dai ba a cikin hankalinka kake ba. Kawai ni a yadda na kula ma son yarinyar nan kake, kuma tabbas wata rana za ka gani." Da mugun mamaki yake kallonta, a hankali ya ce, "Santa kuma mom?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh." Ya yi shiru na wasu 'yan sakanni kafin ya ce, "Me ya kawo wannan zancen Momi?" Ta haɗe rai ta ce, "Kai ka kawo shi. In ba haka ba a kan me za ka zo kawai ka ce in sa ta a makaranta? Kai ka kawo min ita gidan nan?" Ya girgiza kai kawai ta ce, "To ka kula, zan sa ta a makarantar boko, amma wallahi wallahi ko a mafarki ma ka cire ran akwai aure tsakaninka da yarinyar nan. Shi ne kawai ƙarshen magana." Ya kalli Momi a hankali ya ce, "Momi, ko saboda me?" Momi ta ce, Hakan nake so ya kasance. Ko kana tuhumata ne? Ya ce, amma Momi, ni ai ba ce miki na yi ina son ta ba. Boko kaɗai na ce ki sa ta. Kuma na hakan na yi ne don Allah. Me ma zai sa ki yi tunanin nan Momi? Ni kuma rasa wacce zan ce ina so sai ita. Wallahi azim Momi, ko kaɗan ban taɓa kawo wannan tunanin a cikin raina ba. Gaskiya dai ban ji daɗi ba hakan da kika yi min. Daga haka ya miƙe ya fita daga cikin ɗakin. To uwa, a nan za mu dakata. Za ku ji mu da ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.